Nan shine garin Yaryasa da ke ƙaramar hukumar Tudun Wada a Kano, inda aka yi nunin gwajin irin wake ƙarƙashin jagorancin cibiyar bincike kan harkokin gona da amfanin gona da kuma samar da iri da ke Jami'ar Ahmadu Bello Zaria, wato Institute for Agricultural Research Samaru, IAR, ta gudanar domin nunin irin wake ga manoman da ke ƙaramar hukumar Tudun Wada a garin Yaryasa. Ana shirya irin waɗannan tarurruka ne domin manoma su ga sabon iri, su ga kuma irin amfanin da yake yi a harkokin noma ko kuma a gonakinsu. Irin waɗannan irirrika akan gwada su ne bayan kammala bincike a ɗakunan tantance iri kafin fitar da su ga manoma.
Manyan baƙi, 'yan uwana manoma, 'yan jarida, assalamu alaikum. Amma Madina baturen gona na wannan ƙaramar hukuma Yaryasa ƙarƙashin wannan shiya ta noma ta Rano ta ɗaya. Ina miƙa godiya ta musamman ga wannan jami'i Dr. Lawan da ya kawo mana wannan aiki domin manomanmu a haɓaka aikin gona, a samu abinci. Daga wannan gaba nake cewa Allah ya sa a yi taro lafiya, a tashi lafiya, dukkan sharri Allah ya kare mu, Allah ya mai da kowa gida lafiya.
An tara manoma daban-daban da kuma masu ruwa da tsaki a fannin noma a garin na Yaryasa, ƙarƙashin jagorancin Farfesa Muhammad Lawal Umar da ke ƙarƙashin cibiyar binciken kan amfanin gona da ke Samaru, Jami'ar Ahmadu Bello. Bisa ga al'ada, irin wannan taro akan nemi manoma su faɗi albarkacin bakinsu dangane da yadda suke gani a harkokin noma, musamman ma irin da aka shirya nuna musu. A ranar an nuna irin wannan wake da ake ganin cewar zai kuma haɓaka harkokin nomansu da tattalin arzikinsu.
Manyan baƙin mata da maza, manoma da masu sarrafa wake da masu cin wake da masu kuma sana'ar wake, muna muku maraba da wannan zuwa wannan taro. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, shine mu aikinmu shine mu yi ƙoƙari da halin da ake ciki a samar da abinci. Laraba sukan yi wata karin magana cewar wai man arada an takuna kalimatuhu min ra'sihi falyakun ta'amuhu min mihrasihi. Duk mai gidan da yake son yi magana a gidansa a ji, ya zama cewar ya fi ƙarfin gidan ta hanyar abinci da abin da sarrafa abincin. Duk ƙasar da ya zama cewar ba ta iya ciyar da 'yan ƙasarta, to wani ƙasar tana dab da a ce ta tarwatse, ta ɗaiɗaice, domin za a samu matsaloli da yawa. Shi ne ake kira da suna mana harkar tsaro ta ɓangaren mene? Ta ɓangaren abinci. Shi kuma harkar tsaro ta ɓangaren abinci, ana iya cewar ƙasa tana da tsaro wajen harkar abinci ne ta hanyar abubuwa guda uku ko huɗu. Ya zama cewar akwai abincin. Idan ba a samar da sababbin iri wanda za su sun dace da wannan yanayin, sai ka cewar irin da ake da shi da ana ta noma shi da kullum da kullum, sai ga an zo lokacin da za a noma wannan irin kuma zai ƙi, sannan kuma ya ƙi wadatar ƙasa ɗin kamar da buƙatar da ke faruwa. To wannan shine abin da muke, ya zama cewar akwai wadataccen abinci. Bayan samun wadataccen abinci, ya zama cewar kuma su 'yan ƙasar suna da damar za su samu abincin ta sauƙi. Idan ya zama cewa manoma kowa zai noma, kowa zai noma, zai ci, isha, isayar, kuma ya bukatunsa. Amma idan zama cewar babu wannan, sai zama cewar ko da akwai abincin, to sai ka cewa babu shi a wadace. Bayan samu abincin wadace kuma, cewar ya kama cewar ana duba ƙasa cewar tana ta isar kanta, mana akwai tsaro ta harkar abinci, shi ne zama cewar abincin yana da mene? Yana da tsafta. Yana da tsafta. Tsafta ta ina? A ce akwai sinadari. Yau idan mata ta ɗauke da juna biyu, ta je asibiti, an duba ta, an duba ta, an duba ta, sai ka likita ya cewa to ki dinga samun wake kina ci. Me yasa? Saboda waken yana ɗauke da sinadarai da ake buƙata, musamman wajen taimakawa harkar jini. Yana sinadarin da ake kira na iron da zinc da sauransu turanci kenan, sinadarai da suke taimakawa wajen mene? Mana ɓangaren jini. Kuma masu juna biyu sukan buƙaci irin waɗannan abubuwan. To waɗannan abubuwan kenan. Bayan wannan, idan an samu wannan cewar abincin ya wadata kuma ya zama ana mallakar abincin, to shine mu muke shiga mu yi bincike mu samar da irin da zai zama cewa ya dace da yanayin da ake ciki. To idan kamar ka ɗauki misali, a ce mace ce a gidanta tana yin abinci don ta burge mai gidanta. Duk da aka ce mai gida ya yi tafiya, ya je ya yi sati ɗaya ko kwana 2, ran da zai dawo ƙoƙarin take masa abincin da zai faranta masa rai da sauran abubuwan da su faranta masa rai in ya dawo gida.
To idan muka yi abinci, in mai mace uwar gida ta yi abinci ta kawo, mai gida bai ci ba, yaran ta zai yi in ya yi dubu za a ce rai ya ɓaci. Saboda mene? Bai ci abincin ba. Ta yiwu abincin bai ƙanshin sa ba da daɗi, a ta yiwu abincin ya yi lauma ɗaya ba da daɗi, sai ya bar shi. To amma tun farko shine sai muke kiran manoma da masu sarrafa wake da masu cin wake, a ce to ku zo, muna so za mu samar da iri nan gaba. Wanne iri kuke tunanin ya kamata a samar da kuke ganin zai magance matsalar da ke yankin ku? Mutane suke can, misali a arewacin Kano can da nesa, kamar ka ce irin wajen su, kamar tun daga ma wajen ɗan bata abin da ya gaba, ko can wajen yankin Jigawa, Babura, abin da ya kasa ka, za ka ce ruwan su bai kai nan yawa ba. Saboda wannan zai su ce kai, mun fi son iri wanda yake zai dan jurewa mana ƙarancin fari, mana ruwa ke ruwa kaɗan zama ya nuna, mana a cikin wata sati 2, a wata 2 da kwana 10 ko na abu a ce ya nuna. To haka waɗannan kenan. Wasu kuma su ce a'a, mu abin da muke so a samu mana wanda yake da juriya da ƙwaro. Wani kuma ce a bayan ƙwarin mu kuma muna son a samu wanda yake akwai cutar da ke damunsa. Wani ce a ni na son ma mai ganye da yawa kuma da 'ya'ya da yawa. Sai mu in kuka faɗa wannan abubuwan naku, sai mu ɗauka su, sai mu riƙe su, sai mu ce to shikenan, yanki kaza ruwan su yanayi kaza ne, amma suna buƙatar iri kaza. Wanki kaza iri kaza ne, suna buƙatar iri kaza. Sai mu kama bincike, sai mu kama a dinga musu aure.
An ba da dama ga kowane manomi da ya zaɓi dukkanin irin da yake ganin ya fi masa kyau a cikin waɗannan irirrika da aka nuna. Abubuwan da ke bambanta irin shine wani irin yakan yi wake da yawa, wani irin yakan samu ɗanɗano fiye da wani, wani irin yakan yi wake, wato abin da al'umma za su ci, sannan kuma ya yi harawa, abin da dabbobi za su yi amfani da shi. Wanda aka yi nunin gwajin irin a gonarsa ya tofa albarkacin bakinsa kamar haka, ya kuma yi ƙarin haske akan hakan.
Sunana Amin Abdu Ilyasu. To alhamdulillahi, na samu ci gaba sosai a harkar gwajin noman wake, domin na yi shi da rani kuma na yi shi yanzu da damina. Sanadin yin da rani ne ma da kuma kan wani sabon irin, na ce to ko guda nawa kan zan yi, domin na yi da rani na ji daɗi. Hasali ma har mun samar da wani wake da ake ce mai ɗan yadasa. Na ci gaba sosai gaskiya, domin abin da nake samu da a noma yanzu ya ninka sau 10 fiye da nake samu a da. To bambancin shine akwai wanda suka bani na gwada, ƙwaro ina ɗan kama shi, shi kuma nawa wanda na shuka, wanda na yi da rani, ƙwaro baya kama shi. To ci gaban da na samu shine su nasu yafi nawa 'ya'ya gaskiya, wanda aka kawo yafi nawa 'ya'ya, yafi nawa manya manyan ƙwaya. Sannan nasin kala biyu ne, kala uku ne. Akwai wannan wanda nake a cikinsa yanzu baya tsutsa, wannan ina tsutsa. Saboda haka kuma wannan yafi 'ya'ya, shi mara tsutsas. Shi dai wannan shi yafi manya manyan ƙwaya kuma yafi 'ya'ya da wuri. Shine bambanci. To saƙon da nake so kira ga 'yan uwana manoma shine a zo a rungumi harkar noman wake, domin harka ce mai sauƙi kuma mai riba fiye da kowane noma da ake yi na rani ko na damina. Don wani irin da suka kawo mana iri ne da zaka iya shi aƙalla su huɗu a shekara. Tunda na shuka wannan waken ranar 23 ga watan 6, yau muna 2 ga watan 10. Kaga wannan kake magana ke ta wajen kwana 70. Kwana 70 yanzu waken nan zaka iya ɗiba ka ɓare, ka yi duk amfani da zaka yi da shi. Kuma babu wani amfani da zaka shuka kwana 70 a yanzu zai ka samu. Sannan kuma wake, shi harkar noman wake harka ce da idan ka yi ta ba gwani ta ka faɗi ban Allah yadda. Harka ce mai riba, domin yanzu a duniya, ba ma a Najeriya ba, noman wake shi ne shi ake yayi. Tunda duk wani abu da zaka yi, in dai abincin aka ce kai ba wake a ciki na dafawa ko jalof da sauransu, abincin baya daɗi.
Alhaji Bala Mato Marke shi ya wakilci babban manajan hukumar bunƙasa harkokin noma da raya karkara ta jihar Kano NADA, inda ya kuma ya yi ƙarin haske a madadinsa.
Alhamdulillahi za mu ce, saboda ita cibiyar haɓaka ayyukan noma ta Zaria kamar gwiwa ce a gare mu, domin duk lokacin da wata matsala ta taso wa manomi, idan ta sha kanmu, gurinsu muke zuwa. Kuma wasu dabaru mafi yawa daga gurin na irin na NIHORT da suke kula da harkar abubuwan kayan lambu, da NCRI da take Badeggi da take kula da harkar abin da ya danganci tsaba da sauransu. To a gaskiya ita IAR ta Zaria kenan jagaba ce. Abin da nake ba manomi shawara, ya tsaya ya natsu, ya fahimci ma yadda rayuwar take, domin Kyakkyawan misali ne ga abin da ya haɗa mu a nan, shine taro a kan gwaji da aka yi kan wake. Wake bai taɓa tsada irin bana ba. Saboda haka ya nuna kuma cewa wake ba ƙarami ba ne, ba koma baya ba ne a amfanin gona da ake nomawa.
Su ma mata ba a bar su a baya ba a gurin taron, yayin da muka ji ɗaya daga cikin wakilan matan da suka halarci taron ta kuma ce.
Kamar yadda muka sha'awar wannan wake da ika mana, muka shuka shi a fiye da inda muke samu da muka samu bana. To Allah ya taimaka mana, Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa. Mu kuma koken da muke kaiwa, dan Allah dan Annabi, kamar yadda kuka zo ɗin nan, a gaya wa darakta isan da zama mu mata a Yaryasa suna son su yi noman, amma ba tallafi, babu yadda za su yi, sai a ɗan ƙaƙura masara a zo a faɗi, a ɗan ƙaƙura waken a zo a faɗi. Amma wannan da muka shuka shi da ranar nan, mun samu alheri, mun kuma ji daɗi. Don haka muke inganta shi. Wannan wake na Yaryasa, mun ba masu alala sun yi sun ji daɗi, mun ba masu ƙosai sun yi sun ji daɗi, kai masu miyar wake ma da za su yi ta sayarwa 'yan abinci sun zo sun mana godiya akan wannan iri da aka samar mana. To Allah ya daɗa arziki, Allah ya daɗa haskaka, Allah ya dafa mana. Muna kawo kokenmu, don Allah mu ma mata a san da zaman mu na garin Yaryasa, a taimaka mana saboda matan suna da yawa.
Muhammad Lawal Umar, kamar yadda kuka sani, shi ne ya jagoranci wannan shiri na gwajin irin wake da aka yi a garin Yaryasa da ke ƙaramar hukumar Tudun Wada. Ya kuma yi bayanai kan makasudin shirya shirin da kuma alfanun da ke da shi ga manoma.
Wannan taro ɗaya daga cikin tarurruka ne ko guri ne da muke ba manoma dama su gwada abin da muka gama bincike a ɗakin mu na bincike da gonakin mu na bincike. Bayan mun gwada mun gani abubuwa sun yi kyau, sai kuma mu ci to ai bari mu ɗauke shi mu kai shi gurin manoma su ma su gwada su gani ya suka ganin abin da muke yi. Amma duk kafin mu zo kan wannan, mukan farko tara mutane ne, manoma da masu sarrafa wake da masu cin wake da masu wane da masu sana'ar wake, misali sai da wake ɗin kansa haka. Mukan tara su mu ji to a me kuka fi so game da wake? Mutanen da suke yankin gabar Najeriya ta ɓangaren gabas, misali yankin Maiduguri, Yobe da waye, su kuma kuka fi so a nan gurin ku? Sannan me ku ba kwa so? Me kuma da za a yi shi a samar da shi a wake za ku so hakan? Mana irin wani irin kuke so? Sai mu tambaya, mu tambayi nan a yankin Najeriya ta yamma, arewa maso yamma, tun da kan Kebbi da sauransu a bincika, da kuma irin su Savannah ta wata kira Gini Savannah, irin kamar daga Kaduna da yankin su da haka, har ko zuwa irin su Mokwa, Niger State kenan da sauransu, da kuma ake kiran North Central, su Benue da sauransu. Duk mukan tambaya mu ji, mu samu wakilai mu je, bayan mun je mu tattauna da su mu ji me kuka fi so game da wake nan gaban da samu ku da wani sabon irin wake, me kuka fi so da in ya zo zai canza rayuwar al'umma, misali nan ta nan ya zama cewar jama'a sun samu abinci kuma sun samu kuɗi, domin idan ƙasar da bata da abincin da zai ishe ta, to akwai matsala game da ɗorewar wannan ƙasa ɗin. To shi yasa kuma burin wannan hukuma ne a wannan gwamnati ne da ƙoƙarin samar da abinci. Shi yasa muka yi ƙoƙari cewa mu muna ta ƙoƙarin samar da iri kala kala. A banan nan akwai wani wake da wani manomi sa a cikin waken da yake so, bara muka samar da shi, kuma abin sha'awa shine ke cewa wannan waken ya same shi da kyau kuma ya canza masa tsarinsa na noma. Ya ce da noma shekara da shekaru amma bai taɓa samun riba kamar na wannan waken ba. To wannan abin da za mu samu a nan, bayan an gama bincika wannan, sun gani, manoma sun gani, sun ɗan zaɓa suka zaɓa nan. Bayan an yi rore kuma za mu zo mu ba su dama kowanne a gurin da suke su noma shi. Bayan sun su yi an sarrafa shi, a yi alale, a yi ɗan wake, a yi mene, a yi ɗan wake ɗin kansa, akwai ɗan wake a yi shi, a yi ƙosai, a yi alale da sauransu, a yi wake da shinkafa. Idan aka ci sai su ba mu labari, to shikenan, a wannan yana da shan mai da yawa, a wannan ba shi da shan mai da yawa, wannan ya saurin dahuwa, wannan ba ya saurin dahuwa, wannan aka ɗora shi sai ya ci, ana sa itace da yawa. To duk wani abubuwan da su za mu yi amfani mu gani cewar to shin abin da aka ya samar da abin da suke so ɗin ko ba samu ba. In aka samu shi za mu ɗauka mu haɗa cikin takardar mu da za mu kai wa hukumar take kula da samar da cewar an amince wannan ya zama iri a ƙasa. To sai mu ba su, muka ba su waɗannan, su kuma shikenan, sai kuma su ce to shikenan, ya kamata wannan a zo a ina a sallame shi, ya zama cewa manomi ya same shi, domin wannan ba kowane manomi ya samu irin waɗannan ɗin ba, sai waɗanda aka zaɓa ake gwaji da su a wannan shekara ɗin. Abin sha'awa shine mu abin da muke yi kullum shine muna ƙoƙarin mu samar da, a dinga samar da wake. Za ka iya noma sau uku a shekara. To amma ba kowane wake ne zai iya noma zai yi a shekara uku, sau uku a shekara ɗin ba. Me yasa? Saboda wani waken yana matsalar bai da juriya ga sanyi da yawa, wani kuma zafin yawa furensa dinga faɗuwa. To wannan waken da irin samowa, saboda muna so ai ya zama cewa abinci a samar da shi akai akai ne domin ya wadata.
Farashin da wake yi tsada ɗin ya zama cewa an rage shi, shi sa muke so a samar da a noma shi rani da damuna, kamar yadda wanda muka samar da shi bara, manomi ya ce ya noma kuma ya noma shi da rani, kuma ya ji amfanin noman da ya da rani. Wannan kuma ya ƙara mana ƙarfin gwiwa cewar mu tashi tsaye lallai mu samar da waɗansu irin kuma kala daban-daban za su taimaka masu juriya da cututtuka da kuma mene da kuma ƙwararruka, domin wake da wannan abubuwan da yawa tare da shi.